Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri na Fatawoyin Rahama. Shirin da yake ba ku dama domin aiko da sakonnin tambayoyin ku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma za ku iya aiko da sakonnin tambayoyin naku ne ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙo ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatoyinrahama@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahama da ke kan shafinmu na sada zumunta na Facebook. A yau dai muna Lahadi 30 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma ya yi daidai da 21 ga watan Disamban shekarar 2025 miladiya. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Farfesa Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni sunana Mubarak Hamza Adam da zan kasance tare da ku a cikin shirin a daidai wani lokaci. Kuma cikin yardar Allah, kai tsaye a cikin shirin namu na wannan lokaci za mu fara karanto tambayoyin naku domin jin amsoshinsu daga malam. Malamin tambaya ta farko a cikin shirin namu yake cewa mutum ne yana zaune a shagon yayansa uwa ɗaya uba ɗaya. Yayan nasa mutum ne mai son abin hannu sosai, har baya kula da mahaifinsu yadda ya kamata. Sai mahaifin ya umarci yaron da ke shagon da ya riƙa ɗauko wani abu daga dukiyar yayansa domin ya siya masa wasu abubuwa. Shin idan hakan yana da laifi?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo da sauraro a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A baya dacewa shi ɗan uwansa ya riƙa ɗaukan dukiyarsa don ya taimaka mahaifinsu. A shi mahaifin yana da haƙƙi, idan har ya zanto ba zai iya riƙe kansa ba saboda buƙata, to wajibi ne akan ɗansa da yake da shi ya ɗauki nauyin ciyar da shi da kulawa da shi. Kuma wajibi ne shi uban ya yi wa ɗan magana, ba wai ya sa ƙaninsa ya riƙa ɗauko dukiyarsa bai sani ba. A nan akwai ƙoƙarin ɗora ɗan shi kansa ƙanin akan wani turba wadda ba za ta zama mai kyau ba, don ya saba ɗaukan dukiyar ɗan uwansa ba tare da saninsa ba, kamar ya koya masa wata ɗa'ada ce ta ya taɓa dukiyar ba tashi ba, ba bisa sanin mai ita ba, wanda wannan ba kyakkyawar ta'ada ba ce. Uba bai kamata ya koya wa ɗansa irin wannan ba. Sannan na biyu kuma, yana jefa zumunta da take tsakanin uwa da ƙani cikin haɗari, saboda da zarar uwan ya gano cewa ƙaninsa yana taɓa masa dukiya ba tare da saninsa ba, to tun daga wannan lokacin kuma rabuwa ta zo tsakaninsu, da rashin fahimtar juna da rigima za ta ɓarke a tsakaninsu, wanda shi uban shi zai zama sanadiyar faruwar wannan ɗin. To kuma wannan shi ma kaga wani laifi ne da bai kamata ce uba shi ya sanadiyar samuwarsa a cikin ‘ya'yansa ba. Saboda haka shi kai tsaye ya umarni ɗansa ya taimaka masa a lokacin da yake buƙatar taimako. Wani lokaci za ka samu cewa shi uban ba lalle cikin abin da ya zama masa buƙata ba, wato buƙata wacce ake kira alhaja. A'a, wani lokaci za ka samu wani abu ne na walwala wanda shi ɗan zai ga a matsayin shi ɗan kasuwa ba zai iya jibintar wannan ba. Yana ganin wataƙila in ya buɗe wannan ƙofar, harkar kasuwancin nasa zai iya samun tasgaro, a ce uban ya ce a sake masa mota, ko a'a duk sanda ya bushi iska a kai shi umara. Ba laifi ba ne da in yana da yalwa ya masa duk abin da yake so ne ya ji masa, ya jiyar da shi daɗi. Wannan duk yana cikin ihsani da ake cewa ya yi. To amma duka wani abin da zai bayu zuwa ga cutuwar ɗan, shari'a ba ta yarda wani ɓangare saboda neman haƙƙin sai cutar da ɗan uwansa da ɗaya ɓangaren ba.
Yana cewa la darara wa la dirar. Wannan duk ka'ida ce a cikin komai, kowace irin mu'amala, ad-dararu yuzal. Inda akwai abin da zai zama cutarwa, to ana ƙoƙarin gusar da shi ne, ba tabbatar da shi ba. Da haka ko da yana da haƙƙi cikin dukiyar ɗansa, shari'a ba ta ba shi ikon ya yi abin da ɗan zai cutu ba, bai zai yi abin da zai cutar da ɗansa ba. Haka ne shari'a ba ta yadda ya cutar da shi ba, ba ta yadda wani ya cutar da wani ba. To ala ayyi halin dai, in haƙƙi ne na wasu abubuwa na buƙatarsa ta rayuwa, wajibi ne ɗan ya yi masa in ba ya da shi. Sannan kuma ba daidai ba ne shi ɗan ba shi uban ya riƙa sa ƙanin yana ɗebo dukiyar ɗan uwansa yana bashi ko yana yin wasu abubuwa da ita ba tare da saninsa ba.
To malam, mai wannan tambaya take cewa mace ce tana tare da mijinta wanda baya son ibada. Idan ta bayi masa nasiha kullum sai ya ce mata ai ba kabarin su ɗaya ba. Hakanan idan yana da jaraba sai lokacin da ya so zai yi wanka. Shin ya halatta ta ci gaba da zama da shi, gashi har yanzu ba su taɓa samun haihuwa ba?
Idan wato abin da yake ba sallah yake bari ba gaba ɗaya, wataƙila yana wasa da sallah, wannan ba zai hana zamanta da shi ba, ba zai haramta zamanta da shi ba. Tana nan a mijinta, tana nan a matarsa, kuma tana ta ci gaba da yin ƙoƙarin da take yi na wajen nusar da shi da masa nasiha da jawo hankalinsa da tsoratar da shi da masa wa'azi, duk ta ci gaba da yin waɗannan. Ba a sani ba, wataƙila wata rana Ubangiji Subhanahu Wataala ya yayyafa wa zuciyarsa ruwan rahama, daga ya farfaɗo daga wannan suma da ya yi, ya dawo cikin hayyacinsa, ya karɓi nasihunta, ya dawo ta mutumin kirki. Saboda haka zaman su bai zama haramun ba inda har tana ƙoƙarin nuna masa. Amma idan kwata-kwata baya sallah, kwata-kwata ba sallah yake, wato wannan akwai hatsarin zamantakewarta da shi. Sallah ginshiƙi ne na addini, idan akwai shi akwai addini, in babu shi babu addini. Salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha fa huwa lima siwa, wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adiya. Ya ce sallah ginshiƙin addini ce, wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda ya tozarta ta to sai ya fi tozarta wani abin da ba ita ba. To sauran ibadunsa ba duk zai tozarta su. Allah ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakat fa ikhwanukum fid din. Idan suka yi tuba suka tsayar da sallah, wa atu zakka suka ba da zakka, fa ikhwanukum fid din, to sun zama ƴan uwanku a addini, wato kun zama ƴan uwa na addini. Wannan yana nuna idan suka ƙi yarda da ɗaya daga cikin abubuwan nan biyu, to ba ƴan uwanku ba ne a addini. Wanda ba ɗan uwanka addini ba shine kai kana musulmi, shi yana wani addini daban. Saboda haka sallah wato ginshiƙi abin nan a shamaki ce tsakanin mutum da kafirci. Wanda yana cewa baina rajuli wa baina shirki wal kufri tarku salah. Tsakanin mutum da kafirci da shirka shine barin sallah. Daga zarar ya bar sallah to ya faɗa cikin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa biyu. Da haka ba a dacewa a ta zauna da mutumin da kwata-kwata baya sallah, kuma suka samu zuriya a haka, kuma akwai hatsari. Yana ce shi yana daga cikin waɗanda za a ƙoƙarin tarbiyyar zuriyarsa, to shi ma a lalace yake. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsare kawunan ku da iyalanku daga wuta. To shi bai tsare kansa ba, balle tsare iyalinsa, balle tsare 'ya'yansa. Kaga zai zama wataƙila mai ma yi musu jagora ne zuwa ga shiga wutar, maimakon ya zama mai tsare su daga faɗawa wuta. Sai yana cewa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da sallah kuma ka yi haƙuri kai ma a kanta. To shi bai yi ta ba ma, ballanta ya haƙuri, ballantana kuma a same shi bai umarta iyalansa. To da irin wannan zai sa ita matar daga cewa ci gaba da zama da irin wannan ba hatsari ne a rayuwarta da na 'ya'yanta, in Allah ya sa sun samu 'ya'ya tare da shi. Amma idan abin bai kai haka ba, tana iya ci gaba da haƙuri da kuma matsawa da yi masa nasiha da jan hankalin sauta Allah, wataƙila Allah ya bata nasara ta gyara shi.
To malam, mai wannan tambaya ke cewa, malam, menene hukuncin matar da ta bar gidan mijinta sannan ta kira mijinta ce masa ya sake ta in har ya haihu uwa da uba?
To bata kyauta ba, ba ya cewa mace ta riƙa cewa a sake ta. Mai ya hana mata mace ta riƙa neman saki. Sai riƙa neman saki ba daidai ba ne. Shi saki Wani abu ne da larura ce kawai ta sa aka halatta shi, ba don larura ba ba za ta zai halatta ba, saboda wata yarjejeniya ce da aka kulla mai ƙarfi tsakanin miji da mata. Ba haka baya dacewa wani ya zo daga cikinsu ya ɓalla wannan yarjejeniya, karya ta. Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, haka Allah ya kira aure mithaqan ghaliza, wato yarjejeniya mai ƙarfin gaske. So baya dacewa a ce wani ya nemi saki haka kawai, kuma har da wasu kalmomi da suke nuna rashin ladabi da rashin tarbiyya. An yarje wa mace idan ba za ta iya zama da mijinta ba saboda ba ta son shi, ko kuma akwai wasu abubuwa da yake tattare da su na halitta ko wani abu wanda bai mata ba, tana iya khul'i, an yadda mata ya khul'i, amma ba da irin wannan sigar ba, ta ce in ya haihu a wurin uwarsa da ubansa ya sake ta. Wannan ba magana ce ta mace mai hankali ba, ba ta haka ake neman saki ba. Kuma shi mijin ya rage nashi, ya ga zai iya zama da mace mai irin wannan ɗabi'a, zai yi ta haƙuri da ita, ba haramta masa zama da ita ba. Amma idan mace ta kai za ta iya gaya mijinta wannan magana, to babu shakka yana nuna zamantakewarsu za ta yi wahala, saboda babu yarda, babu girmama juna. Auratayya kuma abin da take buƙata kenan, yarda da juna da girmama juna. Ta yarda da shi, ya yarda da ita, tana girmama shi, yana girmama ta, tana ba shi haƙoƙinsa, shi ma yana ba ta nata. To da haka ne aure yake ɗorewa. Amma idan ya zanto ɗaya ɓangare baya ganin girman ɗaya, to wani aure ba zai tafi yadda ake so ba. In ya ga macen ta zama irin wannan, to ya haƙura da ita. Allah subhanahu wata'ala ce in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Idan suka rabu, sai kowa Allah ya wadata shi daga yalwarsa, wato Ubangiji sai ya bashi wanda ya dace da shi. Na'am.
To malam, mai wannan tambaya yake cewa, don Allah malam, menene hukuncin ɗa da mahaifiyarsa za ta je unguwa sai ya ɗauke ta a mashin ɗinsa, suna cikin tafiya sai hijabin ta ya shiga cikin tayar mashin ɗin, ta faɗo ta rasu? Shin akwai kafarar azumi a kansa?
Akwai kafara a kansa, akwai kafara, akwai diya idan sauran magada ba su yafe ba, to zai ba da diya, in sun yafe masa diya shi kenan. Sannan akwai kafara a kansa ta kisan kuskure, shine azumi abin nan, shine ya yanta bawa ko baiwa, wanda wannan yanzu babu shi, wanda zai samu bawa ko baiwa da zai yanta. To shine Allah ce wanda bai samu wannan ba, sai Allah ce fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, ya azumin watanni 2 a jere a jere, wato ba ƙaƙƙautawa, sai idan akwai wata larura ta shari'a, wato kamar idi ya gindayo a tsakanin azumin da yake yi, to wannan zai ajiye saboda ya yi sallar idi da shi, kamar babbar sallah kenan. Ko kuma azumin Ramadan ya ɗauka azumin Ramadan yarjin da zai, to zai haƙura sai ya yi azumin Ramadan, kuma da zarar aka yi sallah kashe garin sallah zai ci gaba. Ko in mace ce tana al'ada, al'adar ta zo za ta ajiye, ko ta haihu za ta ajiye, ko kuma rashin lafiya da zai iya samun mai azumin, rashin lafiya ya zo, shi ma zai ajiye, amma da zarar ya samu sauƙin da zai iya ci gaba da azumi, to wajibi ya ci gaba. Haka sai ya yi ya gama ya wata 2 a jere. Na'am.
To wannan tambaya take cewa, malam, ina da yara biyu, mace da namiji, dukkansu ƙanana ne, babban shekararsa 9. Mijina yana yawo da gajeren wando daidai cinya a cikin gida, kuma ina da mai aiki 'yar shekara 12. Idan na magana sai ya ce ai yarinya ce. Don Allah malam, ai jan hankali.
Wannan ba daidai ba ne, ba tarbiyya ba ce gare ka da 'ya'yanka da ita kanta wadda da suke ƙarƙashin ka. A ita wannan yarinyar da aka kawo take muku aiki, ita ma amana ce a wuyanka, kuma sai Allah ya tambaye ka akan wannan amanar. Kar ka zaci cewa ai wasu ce alhakinta baya wuyanka. A'a, matuƙar dai tana gidanka, to alhakinta yana wuyanka. Saboda ka shiga irin wannan kana yawo da kai sai gajeren wando butur-butur a cikin gida, ba kyakkyawar tarbiyya ba ce, kuma ta dace ma da al'adar Bahaushe ba. Shi baya zama a cikin iyalansa yana yawo tsakar gida da gajeren wando, ko da ma cewa duka 'ya'yansa ne, ba wai har da wata ajnabiya ba.
Kasancewarsa a gidansa ba zai ba shi dama ya ta yawo haka cikin su da saboda ba tarbiyya ba ce mai kyau. Wata ta'ada ce da aka sani ta wasu waɗanda ba musulmi ba. Shi ko musulmi a kullum ana so ya keɓanta da tashi al'ada da ta saba mata wanda ba addinin su ɗaya ba. Abinda wani wanda ba addinin su ɗaya ba aka san shi da shi na wata al'ada, to bai kamata kai musulmi ka yi shi ba. Annabi ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wanda duk zai yi kama da wasu mutane, to ya sa kansa ya zama su, wato ya zama ɗaya daga cikin su. Saboda ba daidai ba ne. Sannan da shekara 12 galibi akan samu masu balaga, amma ƙasa da haka, shekara 9, shekara 10, ya mace takan balaga a cikin waɗannan shekaru. Ba wai lallai sai ta kwashe shekaru da yawa sannan take balagaggiya ba, kamar yadda a dokar Bature sai yaro ya kai 18 sannan ya mallaki hankalinsa. A musulunci shekara 12 matuƙar ta fara al'ada, to ta zama mace. Duk wani abin da yake kan 'yar shekara 70 yana kanta. Wataƙila ma 'yar shekara 70 saboda tsufa a wata rangwamen wasu abubuwa, ita kan ba za ta samu wannan rangwame ba. Saboda haka babu bambanci, shekaru a nan ba su ake lissafi ba. Yayin da mace ta fara al'ada ko ta fara nono, to ta balaga, ta balaga. Saboda haka hukuncin mace baliga yana kanta. Kai ma hukuncin ka tsakaninka da wacce take ba muharramiyar ka ba yana kanka tsakaninka da ita. Ba halatta ka kura mata ido ko ka kama ta ko ka ɗauke ta, duk bai halatta, ko ka kaɗaita da ita, duk wannan bai halatta da kai ba. Kar ka ji cewa ai aiki take a wajenka ko a'a tun tana ƙarama ta taso. Ko tun tana ƙarama ko tun tana jaririya aka baka ita, da zarar ta kai wannan munzalin shekarun, to ta zama muharramiyarka, ta zama muharramiyarka ba, ta zama ajnabiyarka. Ba halatta ka kaɗaita da ita, ba halatta ka kama hannunta ka ce za ka ɗauke ta ko za ka kama ta ku yi tafiya ko wani abu. To ballantana ka zauna daga kai sai gajeren wando a cikin gida. A gidan nan wasu baƙi ma suna iya shigowa a daidai lokacin kana cikin irin wannan yanayi. Ba ya halatta, kuma ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Kana koya wa 'ya'yanka ne kuma wani abin da su ma in ƙarshe za su tashi da shi. Ɗanka shi ma ya aure ya ce gidan sai na haka. Ko 'ya'yarka ta riƙa zama da waɗanda suke da irin wannan shigar ta ba ta jin komai saboda ubanta ma haka yake. Wannan duk ba daidai ba ne.
To malam, wannan tambaya kuma cewa take, malam, menene hukuncin shanshana abinci kafin cinsa da yin miƙa ba tare da an yi salati ba? Wasu na cewa wannan camfin Hausawa ne.
Shi abinci asali kawai ka shanshana shi kawai haka ba tare da wani dalili ba, makaruhi ne. Idan akwai dalilin sansana shi, shanshana shi da misali abinci ne kake tsoron ko ya lalace ko bai lalace ba, amma ta hanyar shanshanawa za ka iya ganewa in ya lalace, sai za a yi amfani da shi, babu laifi a nan ka shanshana shi don ka gane wannan. Ko kuma a'a, ka shanshana shi saboda ƙanshin da yake ciki naka ne za ka ci kuma ƙanshin ya yi maka, ka shanshana kayanka ba wani abu. Amma shanshana yadda za ta iya sa wani ya kyamaci abincin ba, ko kuma kai kanka wani abu na numfashinka ya shiga cikin wannan abincin, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen hukuncin ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya yi numfashi a cikin kwanon da yake shan ruwa. Na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tanaffus fil ina. Kwanon da kake shan ruwa, Annabi yana cewa in ka ji numfashi ka ɗaga. Yasa ake cewa ka sa ka yi makwaɗe biyu ka sauke, ka sa ka kama ka yi ta duka har sai ka gama. Irin haka numfashinka yana komawa ciki, Annabi ya hana wannan. Saboda me? Saboda zai hana wani zai iya ƙyanƙyamin kuma shan wannan ruwan bayan ka yi wannan numfashi numfarfashi a ciki. Sannan kuma in akwai wasu cututtuka da suke iya fantsama ta hanyar numfashi da abin da zai fita daga jikinka yayin da kai numfashi ya taɓa wannan ruwan, to kana iya yaɗa wannan cutar ta wannan hanya. To haka shi ma abinci babu bambanci. Yayin da za ka sha shinshina shi, wataƙila wani abu daga cikin hancinka ya fallatsa cikin abin ɗinka ko numfashinka, wanda zai iya sa wata bacteria ta faɗa cikin abincin kuma ya zamo guba ga wasu in sun ci. To wannan baya halatta. Amma ka ka shanshano shi daga nesa, misali ka shigo Matarka tana girki, ƙanshi yana tashi, kai irin alamar shaƙar ƙanshin nan ka ce kai wannan abinci ya min, wannan babu laifi. Saboda haka ya danganta da me zai sa ka shinshina ɗin kuma ta yaya za ka yi shinshina. Amma maganar miƙa ce ka yi salati, babu wani hadisi da ya inganta da cewa in ka yi miƙa ga abin da za ka ci. Abin da aka sani, in an yi atishawa a ce yarhamukallah, wanda ya atishawar kenan, wanda kuma ya ji mai atishawa ya ce yarhamukallah, ya ce alhamdulillah, afwan, dan ka yi atishawa ka ce alhamdulillah, wanda ya ji mai atishawar ya yi hamdala, shi kuma ya ce da shi yarhamukallah, wato ya gaishe shi. Wannan sunna ce kuma haƙƙi ne na mai atishawa, in ya yi hamdala to a gaishe shi, haƙƙinsa ne. Wannan ya zo a sunna. Sannan a hamma, ka ce mutum ya yi hamma ya rufe bakinsa, saboda shaiɗan yana masa dariya yayin da ya bar bakinsa haka ko ma ya shiga bakin nasa. To wannan kaga shi ma ba a ce ga abin da zai faɗa ba, kawai ce aka yi ya rufe bakinsa. Idza tasa'aba ahadukum falyad'a yadahu ala famihi fa inna ash-shaytana yadhhak lidhalika, ko fa inna ash-shaytana yadkhul a wata riwaya. Yayin da ya hamma, nabi ya ce to ya ɗora hannunsa akan bakinsa, wato ya rufe bakinsa, domin shaiɗan yana yin dariya ga wanda ya hammawa ya wawaki baki bai sa hannunsa a kai ba. Amma shi ma ba a ce ga abin da zai faɗa ba, babu wata addu'a ko wani zikiri da aka ce zai faɗa a wannan wurin. To bayan wannan wata miƙa, wannan babu wani nassi da ya ce ka ce wani abu, ka ce wani abu. So aka cewa ko camfi ne ko ba camfi ba ne, duk bai da wani asali ba gaba ɗaya. Na'am.
To malam, mai wannan tambaya take cewa, malam, mahaifiyata ce za ta wato ta saka a yi min rubutu na wasu keɓantattun ayoyi a cikin Alƙur'ani da wani magani da za a haɗa shi da nama a ci da kuma turare saboda neman tsari daga mayu da bakin mutane, saboda ina da ciki, idan na haihu ‘ya'yana suna mutuwa. Ina neman fatawa, na yadda da hakan a yi min ko na bar shi?
Kar ki yadda da wannan, wani kulumboto ne marar asali a addini. A babu inda aka ce dan mace tana da ciki, gudun kada mayu su cinye ɗanta ko kar ta rasa ɗan da za ta haifa, a keɓe wani abu a rubuta mata kuma a haɗa da wani garin magani ko da wani nama a ci. Nan babu inda aka yi wannan, aka ba da wannan laƙanin. Illa iyaka kulumbotuwa ta wasu masu so su ci dukiyar mutane ba bisa ƙa'ida ba, ba bisa doka ba, suke ƙirƙiro waɗannan abubuwa da kansu. Su suke ƙirƙiro su da kansu, su kuma ba ma wasu saboda jahilci su karɓa. A tsare mai abin da yake ciki da wanda yake da wanda aka haifa duk daga Allah ne. Saboda haka ki riƙa yi musu isti'aza, ko bayan kin haifa ko ba kafin ki haifa. Wanda matar Annabi, matar Imran, mahaifiyar Maryam, mahaifiyar Annabi Isa ta faɗa, inni u'izuka, abin nan da lokacin da falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'tu wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Abin da ta yi shine isti'aza, neman tsarin Allah. Shi ina nema mata tsarin Allah da ita da zurriyarta daga shaiɗan la'ananne. Saboda haka addu'a ya kamata ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa jikokinsa Hassan da Husaini addu'a, u'izukuma bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Kace ina nema muku tsari da kalmomin Allah cikakku, min kulli shaytanin, daga kowane shaytan, wa hamma, ko kuma wasu ƙwari da suke yawo a bayan ƙasa masu cutarwa, wa min kulli ainin lamma, da duk wani mai kambun baka, wanda shi ne Bahaushe ke cewa maita, wani mai kambun baka wanda zai ga abu ya yaba kuma ƙarshe abin ya ta lalacewa. To Annabi yana yi wa Hassan da Hussein jikokinsa wannan addu'ar. Saboda haka ka yi wa abin da ka haifa addu'a da irin wannan, ka ce kai ma u'izuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Amma ba wai a keɓance wasu ayoyi ba, a ce a rubuta su a haɗa da wani garin magani ko da wani turare, wannan duk ba shi da asali. A shi harkar neman tsari da Allah da harkar magani wani abu ne wanda akwai wanda ake yi na tajriba, akwai kuma wanda ake yi na da nassi. Duk abin da ya shafi addu'o'i, azkar, wuridai, Wasu kalmomi da za a ambata na neman tsari, waɗannan suna da nassoshi da suke zuwa da su. Ba ka cewa aya kaza tana maganin kaza haka kawai da molanka, haka kawai, ba addu'a ce ba, komai ba. So kamar yadda ba za ka zo kawai ka wuce ka ga wata itaciya kawai ka ɗauka ka ba mutane, sai da an jarraba, an gwada, an ga tayi. Ba ka ce kawai a gwada daga kanka ba, a'a, ba haka. Saboda haka wannan abin da ke ƙoƙarin yi miki ke yadda ba hanya ce da za a yi ta shigo ki da ita a hankali, ana shigo ki a hankali har a kai ki zuwa ga wani abin da ya fi wannan muni. Na'am.
To akramakallahu, mai wannan tambaya yake cewa, shin ya halatta manomi ya biya masu yi masa aikin gona daga zakka abin da ya samu a noma?
Baya halatta. Baya halatta ya yi amfani da zakkarsa wajen biyan manomansa. Manomansa sai dai ba su zakkar, amma kuɗin nomansu wanda zai biya su daga aljihunsa. Bai halatta ya ɗauki zakkar ya yi amfani da ita cikin abin da shi ya mora ba. Tana iya biya su, kaga shi ya mori zakkar kenan, kuɗinsu ne a kansa, sai ya amfani da zakka ya ɗauke ma kansa wannan nauyin, kaga shi ya mori zakkarsa kenan, ba su suka more ta ba. Tunda ko da zakkarsa ko ba zakkarsa dole ya biya su. Amma ya halatta ya biya su, sannan kuma ya ce to wannan zakka ce da fitar ga ta a ciki, matuƙar dai su suna cikin waɗanda za a ba wa zakka. Haka ba laifi dan ya yi wannan. Kamar mutumin da ya layya ne, kaga baya halatta ya biya mahauci wanda ya kirawo shi ya masa yankan layya, ya feɗe masa, ya daddatsa masa, ya biya shi da naman layya, ko ya ɗau fatan layya ya ba shi a matsayin kuɗin biyansa, baya halatta. Amma ya halatta in ya biya shi, to kuma ya ba shi ladan ganin ido, ya ce to gashi wannan, kai ma ka je gida a soya maka. Wannan babu laifi, ihsani ne kuma kyautatawa ce. Na'am.
To wannan tambaya malam cewa yake, abokina ne ya min hanya na samu alkhairi, ni kuma sai na kai masa kifi kwali biyu. Wannan kifi da na kai masa, shin ina da lada a wajen Allah?
Na'am, kana da ladan kyautatawa. Ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Haka kai abin da ke kyautatawa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ko bashi wani ya baka, in ka tashi biyan sa ka haɗa masa da kyautatawa a cikin biyan. Ahsanukum ko khairukum ahsanukum qada'an, wanda ya fi ku shine wanda ya fi ku iya biyan bashi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ranci shanu, ka ranci shanu guda huɗu, in ya tashi biya sai ya ba da waɗanda suka fi wanda ya ranta ƙoshi. Ko sanda wani ya zo ya ba da shanunsa rance, Annabi ya karɓa, bayan ya tashi biyansa aka je sai aka ga sai manya wanda sun fi nashi. Aka ce ya Rasulullahi, duk shanun da yanzu muke da su sun fi na mutumin nan da aka karɓa. Annabi ce a bashi, ai wanda ya fi ku shine wanda ya fi ku iya biyan bashi. Saboda haka shari'ance ma ana so in ka karɓi bashin mutum, ka je kai wata harka da ita ka ji daɗi, to in ka tashi biyan sa sai ka ɗan ƙara masa, ba haramun ba ne. Abin da aka haramta shine ya sharɗanta maka a farko, ko kai ka yi masa alkawari a farko cewa zan karɓi bashi a wajenka, amma in na tashi biya zan ƙara maka, shi kuma ya ɗauka ya baka, to haramun ne wannan, ka karɓi riba. Ko shi ya sharɗanta maka in ka tashi biya na fa ba za ka bani daidai da na baka ba, sai ka ɗan ƙara mun, to nan ƙarin ya zama riba. Amma idan haka kuka yi, ya ɗauka ya baka ba sharaɗi ta ɓangaren ka ko ta ɓangaren sa, amma bayan ka yi abin da ka yi sai ka ji daɗi, sai ka yi masa ihsani, ka karɓi kuɗin na nashi rance, ka shiga wata harka ka samu riba mai nauyin gaske, sai kake ganin ai a sanadiyar wannan bawan Allah da ya baka rancen nan gashi abin da ka samu na alheri, sai ka sai kifi ka kai masa ko kai masa wani ihsani daga cikin kuɗin da ka samu. Wannan duk babu komai, bal ma wannan abu ne mai kyau, kuma kana cikin waɗanda Allah ya ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin.
To malam, mai wannan tambaya ke cewa, malam, menene ingancin wannan ayar cewa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, ana karanta ta domin kora aljanu?
A ba wata, ba a ware ta wannan aya kace ita ce ta kora aljanu ba. Shi Alqur'ani gaba ɗayansa ambatan Allah ne, zikiri ne. Wace wal qur'ani da zikir inna nahnu nazzalna dhikr. Shi alqur'ani zikir ne, shi kuma zikiri duk inda ake yin sa shedan baya iya zama a gurin. Shi yasa in ana kiran sallah shedan yake guduwa.
Sai an gama kiran sallah sai ya dawo, da an tashi da iqama ya gudu. Ba ya san abin da ya shafi ambatan Allah a guri. Qur'ani kuma ambatan Allah ne. So karanta Alqur'ani dama abu ne da shaidanu ba sa so. Bismillahir Rahmanir Rahim wani yanki ne daga cikin Alqur'ani. So amma a ware shi a ce shi ne yake kora aljanu, babu wani nasi da ya nuna haka. Abinda nasi ya nuna, a Bakara ba ta zama a gidan da shaidanu ba sa zama gidan da ake karanta suratul Baqara. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci suratul Fatiha, abin nan, ayatul Kursi, cewa ayatul Kursi duk abin nan, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Huraira, cewa duk mutumin da zai kwanta bacci ya karanta ta, to zai wayi gari shaidan ba tare bai kusance shi ba, zai wayi gari shaidan bai kusance shi ba. Amma ita bismillah kawai, innahu min Sulaiman, hadda kalma innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir, wannan duka aya ce cikin suratul Naml, kuma wato wasiƙa ce, mabuɗin wasiƙa ce da Allah subhanahu wata'ala da Annabi Sulaiman alaihi salam ya rubuta wa Malikati Saba, wacce ake cewa da ita Bilqis, Malikatu Saba, sarauniyar Saba, lokacin tana kafira. Lokacin da Hudhud ya zo ya gaya wa Annabi Sulaiman cewa ya ga wata mata tana mulki a Saba, kuma an ba ta gadon sarauta babba, amma kuma suna bautar wani ba Allah ba. Annabi Suleiman a matsayinsa na annabin Allah da aka umarce shi ya isar da saƙo ko ina, ya rubuta mata takarda cewa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Eh, bismillah kamar da ake sani za a yi wasiƙa cewa to wannan wasiƙa ce daga Suleiman, kuma shi ba aljanu ya aika ba, bare ka ce aljanun ya aika suka firgita. Duk sanda aka karanta ta za su firgita. Ya aika mutum ne yar uwarsa, dan uwansa mutum, ta ce wannan sarauniyar Saba. So shi Alƙur'ani yana duk inda za a riƙa karanta shi, shaidanu ba su zama gurin ba, ba wai sai ita wannan ayar ba.
Mai wannan tambaya yake cewa mutum yana ban ɗaki sai aka fara kiran sallah, shin zai iya bin mai kiran sallah ne ko yana cikin ban ɗakin?
Dan ba a tsugune yake ba, dan ba tsugune yake yana ba haya ko yana fitsari ba, yana wanka misali, ko yana tsaye a gaban wurin alwala yana alwala, zai iya masa, babu laifi.
Kan wannan tambaya da yake cewa mutum yana yin alwala sai mai kiran sallah ya zo ƙarshe. Malam, wace addu'a zai fara, ta idar da alwala ko ta idar da kiran sallah?
Lokacin da ake kiran sallah yana alwala, ai yana bin mai kiran sallah ne, yana bin sa ne a baya a baya, ba shiru yayi ba. Saboda an ce idza sami'tu al-mu'adhdhina faqulu misla ma yaqul. Idan kuka ji mai kiran sallah ko ma ku riƙa faɗa abin da yake faɗa. Saboda haka in ce Allahu akbar, Allahu akbar, kuma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. To kaga har san da zai je ƙarshen kiran sallah, to a daidai lokacin kai kuma za ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ka ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila. So kaga tare da abin tare kake, to ka gama kuma alwalarka, sai kai kuma ita kuma addu'ar abin nan, addu'ar bayan sallah shine wannan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
To wannan tambaya karmakallahu cewa yake, malam, ina ganin mutane suna amfani da layin da ke yatsunsu wajen tasbihi bayan sallah, ina son ƙarin bayani.
Layu?
Layukan da ke
Layukan, layin kan yatsu. To abin da ya zo a cikin hadisin cewa aqidna bil anamil fa innahunna mas'ulatun wa mustantaqatun, wato ku yi tasbihi da yatsunku. A nan sigar da ta zo a dunkule ta zo, bata ware ta ce ko bil mafasil ba, ko kuma bi anamil ma al ibham ko bi anamil ma al kaffa, duka za su shiga cikin ma'ana. Wato za ka yi amfani ko dai da ibhami, wato babban ɗan yatsa, kana ɗora shi akan abin ɗin yatsan ka sama, ɗaya, biyu, uku, kamar haka, kana ɗora babban ɗan yatsa akan yatsan naka, ko kuma akan mafasil ɗinsu, wato waɗannan gaɓoɓin yatsan. In ka ga kowane yatsa yana da gaɓa uku, kowane ka kai uku, ko kuma su kan yatsun kana ɗora su akan su anamil ɗin kan yatsa shine unmula, kan yatsa shine unmula, kana ɗora shi akan kaffin ka, tafin hannunka, wato kana haka, kana haka, kana haka, kana haka, kana haka. Ko dai ka faɗi ɗaya ka yi haka, ko ka faɗi ukun ma, Subhanallah, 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 duka ya shiga cikin waqid nabil anami. Saboda abin da ake ƙarshen hadisin yana nuna dai abin da ake so ka yi da hannunka, domin wannan hannayen yatsun naka su za a tambaya, su za a ba su dama su yi magana. Me wannan mutum yake yi, me kuka san yana yi? Su kuma sun san yana amfani da su wajen ambatan Allah, sai su ba da kyakkyawar shaida akan mutum. Saboda haka duk wanda mutum ya yi ba wata kaifiya da ta zo cewa ga yadda sai haka za ka yi, ko a ce sai kai ta ɗora ibhami akan ita kan yatsa ɗin, ko kuma aka ɗora ibhamin ka akan mafasil ɗin, wato gaɓoɓin yatsa ɗin, ko kuma ka ɗora ita kan yatsa ɗin akan tafin hannunka. Duk ba duk nasi bai zo da wannan ba, amma duk zai shiga cikin ƙarshen ƙarƙashin wa kan nabil anami.
To malam, mai wannan tambaya kuma yake cewa, tambaya ta ita ce, nafilar da ake yi raka'a huɗu kafin sallar la'asar, ana yin sallama ne idan an kai tahiya sannan a tashi a kawo biyu, ko ba a sallama sai an kammala duka huɗun sannan a yi sallama ɗaya?
A za a yi sallama tsakanin kowace salloli, a tsakanin kowace raka'o'i biyu. A hadisin ya tabbata na sallar raka'a huɗu kafin la'asar sunna ce, nafila ce, amma ba ta cikin rawatib, ba ta cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lizimta a halin zaman gida da halin tafiya. Akwai rawatib, abin da wanda ya lizimce su a halin a kowane hali, ba halin tafiya ba, a kowane hali da yake zaman gida, su ne rawatib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lizimci wannan a cikin rawatib. Annabi ya lizimci raka'atayil fajr, ya lizimci yana yin kuma witiri a halin tafiya, amma sauran rawatib wannan ba a rubuta cewa yana yin su ba. To a shahid, ita wannan raka'a huɗu ta kafin la'asar ta zo a hadisin Ali ibn Abi Talib, ta zo a hadisin Abdullahi dan Umar. Hadisin Ali yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah raka'a huɗu, yusalli arba'a raka'atin la yafsilu bainahunna bit taslimi ala al-mala'ikati al-muqarrabin wa ala al-muslimin al-mu'minin. Shine yana yin abin nan, yana yin raka'a huɗu, yana raba tsakanin raka'a, wato in yayi biyu sai ya zauna a ciki, zai tahiya ya sallama. Haka hadisin abin nan, a hadisin Abdullahi ibn Umar, wani yana cikin Sunan Tirmizi da kuma Sunan Ibn Majah. Hadisin Ibn Umar ko shi a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmizi da Musnad Imam Ahmad, yana cewa Annabi na cewa: "Rahimallahu abdan salla qabla al-asr arba'a." Allah ya ji kan bawan da zai sallaci raka huɗu kafin la'asar, raka biyu zai zauna, raka biyu ya zauna, ya sallama a tsakanin kowace raka'o'i biyu. To wannan nafila ce, amma ba ta zama wajibi ba, kuma ba ta cikin rawatib.
To malam, wannan tambaya yake cewa, yan bindiga da suke kashe mutane, shin ya halatta a dinga yi musu gewayar Alƙur'ani suna mutuwa, tunda su ma kashe mutane suke?
Waye ya ce a bai da Alƙur'ani wani abu da za a gewaya shi don a mutu? Ba daga cikin wato kulumbotu da wasu suka shigo suka danganta shi da Alƙur'ani. Alƙur'ani ba da alaƙa da wani abu na zagaya shi wai a mutu. Duk kaf tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ba za ka taɓa jin an ce Annabi ya zagaya Alƙur'ani saboda wani ya yi laifi a kashe shi da wannan ba. Wanda ya yi laifi ƙoƙari yake a kama shi, a yi masa hukunci, ko a dakatar da shi daga aikata laifi, amma ba a ce aka ɗauko Alƙur'ani a zagaya ba. Shi Alƙur'ani ai rahama ce, ya shiriya ce, Alƙur'ani ruhi ne, rayuwa ce. Saka Allah ba ya saukar da shi wani a yi wani abu na wani kisa da shi ba. Ba Alƙur'ani ba wannan ne aikinsa ba. Saboda wani camfe-camfe ne da wani abu marar tushe, marar asali da wasu suka zo suka mai da Alƙur'ani ya zama kamar wani jakar magori ko kuma wani jakar wani matsafi da ake ɗauko shi ana wani abu da shi na a cuci wani, a ce a karanta masa Yasin ya haukace ko ya mutu ko ya tsiyace ko abin da duk babu wannan a cikin Alƙur'ani. Ba wannan ya zo ya zama ba. Alƙur'ani rahama ce, Alƙur'ani shiriya ce, Alƙur'ani haske ne da Allah ya sifanta shi da waɗannan da irin waɗannan sifofi. Saboda kamata wani ya zo mai da shi kuma wani abu a ce a zagaya. An yi ta wannan surutan lokacin da ake famar da fitinar Boko Haram a yankin Maiduguri, yankin Borno.
A ce a zagaye gari da Alƙur'ani ko abin nan. Ƙarshe duk wannan ba shi ne ya kawo ƙarshen matsala ba. Ƙarshe addu'o'in da mutane suka yi ta yi da kuma tashi da gwamnati ta yi ta yaƙi da wannan abu. Amma ba magana ce ta ba a zagaye Alƙur'ani na zagaya, to ai da tuntuni sai ranar farko ma sai a zagaya da a kawo ƙarshen abu. A kakkashe waɗanda suke kawo har-hare. So wannan abu ba daidai ba ne. Ya kamata mutane in ana cikin wata musiba kar su tsokani Allah ta hanyar ƙirƙiro wasu ƙirƙirarrun abubuwa da za su sa Allah ya ƙara fushi da mu, ya ƙara barin mu a cikin musibar da muke ciki.
Na'am. To malam, wannan tambaya cewa take, shin a addinin Musulunci akwai yanayi da za a iya kafa hujja da hadisi da'ifi kuma hujjar ta zama karɓaɓɓiya?
Shi hadisi da'ifi ba a hujja da shi a cikin harkoki na halal da haram ko harka ta wata ƙuduri ko wani aƙida. Hadisi da'ifi shine hadisin da ba a tabbatar annabi ya faɗa ba. Hadisin da an fi rinjaye da cewa bai faɗa ba shine azzannul marjuh. An fi rinjaye da cewa annabi bai faɗi shi ba shine hadisi abin nan. Sabanin hadisi hasan misali, an fi tabbatar, an fi rinjaye da cewa annabi ya faɗa. Wannan kuma an fi rinjaye da cewa bai faɗa ba. To kaga wannan zannu ne marjuh, shi kuma Allah subhanahu wataala yana cewa ma yattabi'u aktharuhum illa dhanna wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Yawancin su ba abin da suke bi sai zato, zato ko baya da amfanin komai daga na gaskiya. La yughni min al-haqqi shay'a, inda ana magana abu na gaske to ba a kawo abin da yake zannu ne marjuh, zato ne mara ƙarfi, zato ne mai rauni, ba a kawo shi. To haka hadisi da'ifi yake. Saboda haka ba a hujja da hadisi da'ifi, ko da waɗanda ake danganta su da cewa sun ce ana iya aiki da hadisi da'ifi. Na farko suna cewa fi fada'il al-amal, ayyukan da suke na mustahabbi, ba halal ba, ba haram ba. Ba wajen cewa abu kaza halal ba, abu kaza haram, a'a, suna magana akan abin da yake ya tabbata mustahabbi ne. Sai aka samu wani hadisi da'ifi ya faɗi falalar abu. Kamar misali salatu duha ta tabbata a hadisai sahihai cewa mustahabbi ce, annabi yana yi, sunna ce. Sai aka samu wani hadisi da'ifi ya ce wanda ya yi sallar walaha Allah zai gina masa gida aljanna. Sai su ce to a gaya wa mutane wanda zai ƙara musu ƙarfin gwiwa su tashi su yi walaha. Shine ma'anar aiki da shi, ba wai tabbatar da walaha ya zo yi ba, a'a, dama ita akwai ta. Shi ya jingina ne da wani al'aslul ma'mul ne da suke cewa sharuɗa ne suke gindaya. Na farko ya zama fi fada'il al'amal, na biyu ya zama lahu aslun ma'mulun bihi, akwai asalin abin daman can ana aiki da shi, yana da hujja. Sannan wa alla yamunna al'amil bihi sihhatahu aw thubutahu an annabi sallallahu alaihi wasallam, kada wanda zai aiki da shi ya ɗauka annabi ya faɗa. Wa alla yushahhira al'amala bihi, shekar kuma ya zo yana yin aiki da hadisi da'ifi bainar jama'a, domin zai sa su riƙa ƙudurcewa annabi ne ya ce ayi. To kaga waɗannan sharuɗa in ka dube su za su koma zuwa ga ma cewa kawai kawai ya haƙura da hadisin nan da yi. Sai za ka zo kana aikin da aka ce kakka yadda, kakka kawo a ranka annabi ya ce. A duk da abin da kake ya kamata ka ji cewa annabi ne ya ce kai kake yi, amma an ce kakka sake ka kawo wannan a ranka. Allah ya ataqida inda al'amali bihi thubutahu, haka suka ce. Saka ko wanda suka kafa suka ce a je aiki da shi a cikin babin abin targhib wa tarhib da a'mal al-fadila, targhib fil a'mal al-fadila ko at-tarhib an al-muharramat, sun ka sharuɗan waɗannan sharuɗan duk in aka tafi bi su keke da keke don a tabbatar da su, sai a ga ko da aiki ake da shi. Sannan hadisi sahihi suna nan wadatattu, ba a buƙatar sai an karo kuma wasu wanda babu tabbaci a kansu. A tsaya akan wadatattun mana, a aiki da wadatattun. Amma babu wanda ya ce maka hadisi da'ifi da bai tabbata ba kuma ya aiki da shi. Sannan da'ifi hawa hawa ne. Cikin sharaɗin da suke cewa Allah shi tabba da'afuhu, kada raunin ya tsananta, wato ya zama cikin sanadinsa akwai tadlis masalan, fi inqita yasir, akwai sayyi'ul hifz masalan, amma ba ya zanto a cikin sanadin akwai matruk, akwai wahin, akwai ajma'u ala da'fihi, ko kuma wadda ko kazzab. Wani hadisi wanda ya yi ƙwarai da gaske kuma wanda aka sifanta shi da ƙarya, wannan ba za a yi aiki da shi ba. Ko su masu cewa aiki da shi sun ce sai ya zanto rauninsa bai yi tsanani ba, akwai inqita, wani ɗan datsewar sanar salsalar isnadin a cikin yar ƙarama, to na sanin ce shi ake nufi. To kaga wannan zai sa kenan duk wanda zai aiki da hadisi da'ifi Dole sai ya bincike ya ga wannan a cikin wani rukuni yake tukunna ma kafin ya yi aiki da shi, ko kafin ya yi huɗuba da shi, ko ya yi wa'azi da shi. To kaga wannan sai yana da ahliya kenan, yana da ilimin da zai iya ganowa. To shi yasa da irin buɗe wannan ƙofar yasa hadisai na ƙarya, hadisai manakir, ɗan jabu suka yawaita cikin al'umma, saboda an buɗe musu ta ƙofa, wasu kuma suka yi ta kwaso wasu abubuwan da su masu buɗe ƙofar ma ba wasu suke nufi ba, suke ta shigo da su cikin al'umma da sunan cewa hadisi mai rauni a aiki da shi, amma magana ce ba mai ba daidai ba.
To malam, mai wannan tambaya yake cewa, shin akwai wasu siffofi na salati da suka inganta bayan salatin Ibrahimiyya?
Ba cikin littafin Jala'ul Afham da Alqaulul Badi, Jala'ul Afham na Ibn Qayyim da Alqaulul Badi na ainihin Ibn Alqaulul Badi na Sakhawi, sun kakkawo sigogi na salati wanda aka samu daga wasu sahabbai, wasu sun inganta, wasu su inganta ba. Domin abinda alqadar al-ma'mur bihi fil aya, alqur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Abinda ake buƙata lafazin salati da lafazin salam ya fito a cikin abin da kake roƙawa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kaga salati ya fito, sallu alaihi wa sallim, sallimu tasliman ta fito. Da haka gwargwadon abin da ayat ta yi umarni da shi ya bayyana ya cika. To wannan shi kamar ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ce alaihi salatu wassalam. Salatu shine sallu alaihi, salam shine wa sallimu. Shi yasa al'umma ta yi ijma'i, malaman farko da na ƙarshe, wanda ijma'i kuma hujja ce, shine sabilul mu'minin da Allah ya ambata akan fadar sallallahu alaihi wasallam ko alaihi salatu wassalam. Ba a wani zamani da aka yi a tarihin musulunci da wani malami ce baya halatta in an faɗi annabi, an faɗi suna annabi, za ka yi masa salati ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ya ana faɗa tun daga zamanin farko har yanzu, wanda yake nuna cewa al'umma ta yi ijma'i akan wannan. Ijma'i kuma hujja ce a cikin addini. A ce wani shakar rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Sabilul mu'minin shine abinda mu'minai suke kai, mu'minan farko da na ƙarshe duk suna kan wannan. Shi yasa duka littattafan hadisi kakaf za ga cewa duk sanda aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda suke rubutawa a gaban sunansa sallallahu alaihi wasallam ko alaihi salatu wassalam. To duk wanda mutum yayi salati da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko daga sahabbansa ko daga sauran a'immatul huda. Na'am.
Ta wannan tambaya cewa take, wasu malamai suna cewa wasu ayyuka suna ƙara wa mutum nisan kwana, amma kuma ta tabbata cewa duk wanda ajalinsa ya yi, Allah ba zai ƙara masa sa'a guda ko ragewa ba. Ina neman ƙarin bayani.
Bai kamata ya ce wasu malamai ba, malamai ne kawai suka faɗa ba, Annabi ya faɗa. Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajalihi falyasil rahimahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai yi farin cikin a ƙara masa yalwa a arzikinsa, a jinkirta masa ajalinsa, ya sada zumuncinsa. Annabi ya faɗi sada zumunci yana cikin abin da yake sa mutum ya samu yalwar arziki, abin da Allah ya bashi na arziki Allah ya yalwata masa shi, kuma yake sa ajalin mutum ya jinkirta. Saboda haka ba magana ce ta malami ba, kamar yadda mai tambaye ce wasu malamai sun ce, nan kuma ya ce ya tabbata, dukansu sun tabbata. Annabi ya faɗi wannan. Akwai ayoyin da suka ce idza jaa ajaluhum fala idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Idan ajalin su ya zo ba a jinkirta musu daidai da sa'a ɗaya ko a gabatar musu da ajalinsu. Wannan ma ayoyin Alkur'ani da suka tabbatar da wannan. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta wa rai idan ajalinta ya zo. Amma abin da za mu sani shine duka wani abin da bawa zai yi, duk abin da bawa zai yi a rayuwarsa tun daga haihuwarsa har mutuwarsa rubutacce ne a gurin Allah. Saboda har da abin da zai yi Allah ya ƙara masa ajalin shi ma rubutacce ne. Saboda haka Ubangiji ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz cewa wannan bawan nawa zai yi kaza, zai yi kaza, wanda wannan zai sa in ƙara masa ajalinsa zuwa kaza. Saboda haka shi ma rubutacce ne. Ayoyin kuma abin da suke nufi, idan ajalin nan da Allah ya rubuta masa, sawa'un Ya samu ƙari ko bai samu ƙari ba, in ya zo to ba abu ɗaga kafa. Saboda haka idza jaa, Allah ke cewa idza jaa ajaluhum, idan ajalin ya zo, ranar mutuwar ta zo, to za a ɗaga masa kafa ba. Saboda haka da wanda ya yi abin da aka ƙara masa da wanda bai yi ba abin da aka ƙara masa, duk kowa yana da ajalinsa a tsaye. Ranar da ajalin ta zo to zai rasu. Saboda baya nuna cewa in an ƙara masa an warware wannan ayat tana nan. In an ƙara masa, dama Allah ya rubuta cewa zai yi abin da zai samu ƙari, zai yi abin da zai samu ƙari a ajalinsa. Saboda haka ya yi wani abu ne wanda yake rubuce a Lauhin Mahfuz, ba ya yi wani abu ne sabo wanda Allah bai san zai yi ba. Kamar yadda za ka ce idan mutum ya zo ya gaya min gaskiya ba wani abu ne baka sani zai gaya maka ba zai gaya maka ba, zato kake yi, sai ya gaya maka din za ka san zai gaya maka. To shi Allah ba haka ba ne. Saboda haka shi Allah ya san cewa wani zai yi abu kaza wanda zai sa in kai ajalinsa zuwa kaza. To in ajalin ya zo shi ne Allah ce to ba za a jinkirta ba. Saboda haka ba wani cin karo, kuma kowanne wahayi ne daga Allah subhanahu wataala.
To malam, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Fatawar Rahama na wannan lokaci. Sai dai za ku iya aiko mana da sakonnin tambayoyin naku akan hanyoyin da ake aikowa, wato ta saƙon rubutacce ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatawarrahama@yahoo.com da shafin Fatawar Rahama da ke kan shafinmu na sada zumunta na Facebook. A madadin shirin malamin namu Farfesa Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, da dukkan waɗanda suka tallafa har wannan shiri ya zo gare ku. Ni sunana Mubarak Hamza Adam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.